Assalamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya, wanda a yau za mu ɗaura kan batun gano wasu maƙudan kuɗaɗe da suka zarmiye ta lalitar gwamnatin Najeriya da ƙwararren mai kwarmatan nan Dr. George Uboh ya yi kirarin yi. Ku biyo mu cikin shirin, suna na Sarfilu Hashim Gumel. A makon da ya gabata ne muka sanar da ku cewa ƙwararren mai kwarmatan nan Dr. George Uboh ya bayyana gaban kwamitocin Majalisar Dokokin Najeriya domin bayar da bahasi kan ikirarin da ya na gano wasu makudan kuɗaɗen gwamnatin Najeriya sama da dala biliyan 25 daga wasu kamfanoni, ciki har da kamfanin sadarwa na MTN. Lamarin da mai magana da yawun Dr. George Uboh, Magajin Muhammad Yaya, ke cewa idan har Najeriya za ta mai da hankali wajen bankaɗo makudan kuɗaɗen da ake sacewa tare da ɓoyewa, to ƙasar ba ta da hurumin tafiya ƙetare domin ciyo wa 'yan baya da jikoki bashi.
Dr. George Uboh a bayanin da ya yi ya nuna Najeriya tana da maƙudan kuɗi a yadda ya faɗa. Kuma an saba jin ita gwamnati dama tana cewa tana cikin ƙarancin kuɗi, ko wasu lokutan ma sai a ce an ko samu koma bayan tattalin arziki, kuɗin Najeriya sun zama ba su da yawa, an shiga cikin kuncin tattalin arziki. Me za ka ce kan wannan? Don ya nuna akwai kuɗin, wataƙila binciken nan ne ba a bin sa sau da kafa.
Magana ta gaskiya, Najeriya tana da kuɗi, amma jami'an da ake ɗorawa alhakin kula da abin ba sa riƙe amana. Aljihunsu ya fiye musu ƙasansu, aljihunsu ya fiye musu 'ya'yansu da jikokinsu su zo su amfani ƙasar, su kansu kawai suke damuwa da shi. Kuma ba Najeriya ba, duk duniya inda kake, in kake tunanin kanka ne kaɗai, baka tunanin sauran mutane, to za ka zo ka tara kuɗin, ba za ka iya cin kuɗin ba. Saboda in babu zaman lafiya, babu kuɗi hannun jama'a, to babu zaman lafiya. In babu zaman lafiya, kai kanka ba za ka iya cin kuɗin ba. Don haka abin da ya fi, ina ka ɗora maka amana, ka riƙe amana, ka zamanto ƙasar ka ita ce farko, ba kanka ko iyalinka ba.
Wato injiniya, abin da ake magana, Najeriya kan nemo lamuni daga ƙasashen waje saboda wani lokacin ba ta da wadatattun kuɗi da za ta yi amfani da su wajen ayyuka. Shi Dr. George Uboh yana cewa inda za a dage da wannan binciken, ƙasar tana da kuɗi da ba ma wataƙila sai ta ciwo wani bashi ba.
Ina tabbatar muku duk abin da Dr. George Uboh yake faɗi, ƙwararren mutum ne, mutum ne mai kishin ƙasar nan, kuma inda za a bewa irinsa dama na wannan, zai kwakulo irin wannan kuɗaɗen. Ba sai gwamnatin Najeriya ta tafi China ko Amerika neman bashi ba, muna da kuɗin a ƙasa waɗanda aka bewa jami'an riƙe kuɗin suke barin su suna sulalewa ba tare da sun mai da hankali ƙasar ta amfana da kuɗin ba.
Wannan gwamnati kusa abin da tafi masawa a gaba shine yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan abun daga maji ya yi kama da maganar cin hanci da rashawa ne ko yaƙi da cin hancin da rashawa?
A taƙaice dai, a 2015 Muhammadu Buhari a ƙasar na an zaɓe shi saboda ya faɗa da cin hanci da rashawa, ya faɗa da rashin zaman lafiya, ya inganta tattalin arzikin Najeriya, ya inganta noma. To amma mafi yawan waɗanda aka biya amanonin waɗannan abubuwan da na ambata, to ba abin da ke gabansu ba. To ban sani ba, waya Allah amanar da aka ba su ba a bibiyansu ne, shi yasa suke gaban kansu, sun san ba za a tambaye su ba ne ko yaya, ban sani ba. Amma inda a ce shugaban ƙasan da ya ba su wannan hakin zai bibiye su, da ina ganin da sun gyatta zaman su. Wannan dai takardu da ka gani niki-niki, babu dare babu rana, kullum Dr. George Uboh yana kan kwamfuta, yana kan kundi, yana kan abin nan, ya za a yi a samu a Najeriya mafita, shine damuwarsa Dr. George Uboh, kuma ƙwararre ne akan wannan shi. A abun bakin ciki a ƙasar nan, mutum mai ƙoƙarin taimakawa ƙasa, mai kishin ƙasa, mai ƙoƙari ya fidda ƙasa halin da take ciki, amma shi ne ake bibiyansa a kama shi. Wannan Dr. George Uboh, ina jin an kama shi ba wannan a wannan gwamnatin, sun kama shi ɗaɗɗaya sama da sau biyar, har an kai shi prison na Suleja, daga ba aka kawo shi prison na Kuje, ya zauna sama da wata Ɗaɗɗaya har wata 4 zuwa wata 5 a wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari. Wannan al'amari ya bani kunya da mamaki.